To my brothers, wai ashe da gaske ne gargaɗin da gwamnatin tarayya ta yi wa sarkin mota da gaske take, ba wai da wasa take ba. Magana gaskiya, a karon farko na fara cin karo da wannan bidiyon, na ɗauka kawai labarin ƙarya ne kamar da gidajen jaridun Najeriya suka saba wallafawa. A lokacin da tabbatar da ingancin labarin, kawai na ɗauka ba'a ce take da wasa ne take don kawai a yi raha a wuce wuri. Ashe ita gwamnatin tarayya da gaske take, dole ne sai sarkin mota ya daina cin zarafin civil servant. Wannan ce hira da gidan Channel TV suka yi da sarkin mota a yau sakamakon wannan gargaɗi da aka yi masa.
Mohammed joins us on the show this morning. Is the CEO of Sarkin Mota Automobile. Is live with us in our Abuja studio. Welcome to the Morning Brief, my brother.
My brother.
Good morning, my brother. How are you doing? How is Lagos?
I sense that there'll be a lot of my brothers in this conversation, but my brother, Lagos is good.
Absolutely.
It's good to have you on the show. We had to bring you from TikTok and other social media platforms.
Civil servant yana nufin faɗan Najeriya farar hula wanda ya kasance albashinsa ɗan ƙarami ne. Shi kuma public servant ya kasance kamar masu riƙe da madafan iko irin su ministers, governor da kuma shugaban ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sai a sarkin mota ya amfani da wannan kalmar ta civil servant ya dinga tallan motocinsa da ita. Yana tuni gwamnatin tarayya ta shata masa layi, ta bayyana cewa fa ya daina cin mutuncin civil servant. Sai wasu fa na ganin cewa fa gwamnatin tarayya ta yi samai wannan dokar ne domin ta kare mutuncin kanta. Domin fa a halin yanzu fa bidiyo kan sarkin mota sun fara fita waje. Bugu da ƙari, bidiyo kan ya kasance da Turanci yake yanzu, kuma kowace ƙasa a duniya za ta iya ganin waɗannan bidiyoyin. Wanda fa idan wannan sirrukan ya dinga fita a waje fa, mutane za su ci gaba da yi kallon gwamnatin Najeriya a matsayin azzaluman gwamnati. Laifin fa sarkin mota anan shine lokacin da ya zo yana tallan mota sai ya dinga cafa civil servant, wato masu ƙaramin albashi, ba za su iya sayan mota ba sakamakon mota ta kasance ta miliyoyin kuɗaɗe ce. Amma shin me ra'ayin ku game da wannan gargaɗi da gwamnatin tarayya ta yi wa sarkin mota? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.